Sai yaushe za ki daina wannan koke-koke? Ba shi da amfani a gare ki. Hakan ba yana nufin cewa biki da kadara ba, biki da hukuncin da Allah ya ba.
Ko kaɗan. Amma ina yadda da ƙaddara. Ina kuka ne ba wai don rashin yadda da ƙaddara ba. Ina kuka ne kawai don jin tausayinka.
Tausayi na kamar ya?
Mai ka duba, yau shekarar mu 3 da wata 8 da yin aure. Amma ko batan wata ban taɓa yi a cikin gidan nan ba. Kuma gashi ka ɗauki so da ƙauna, ka ɗaura a kaina ga baki ɗaya. Ni kuma ban taɓa aihuwa ba. Kuma gashi yanzu ne kake cikin ɗaukaka da bunƙasa hanyar kasuwancinka. Dole kana buƙatar magaji wanda zai ɗaura daga yadda ka tsaya.
Idan haka ne, ke ce kamata in fi tausayawa. Saboda yanzu kike ganiyar ƙuruciyarki da kuma kyau. Yanzu idan duk wani abubuwan suka gushe ba tare da kin samu haihuwa ba, ai kin ga ba daɗi. Amma yaya za mu yi daga ni haki?
Akwai inda za a yi, matuƙar za ka amince da haka.
Wannan abin da ke so in yi gaskiya ba zai iya yiwuwa ba. Kin gane? Da a ce ni ne kuma bana haihuwa ba, ya za a yi?
Sai kuma ya kasance ni ce, ba kai ba ne. Kuma ni da kaina na ce na amince ka ƙara aure. Mai me abin da hankali a wannan abu?
Gaskiya haka ba zai yiwu ba. Ya kamata ki gane cewa ni ba zan iya yin aikata haka ba. Sannan kuma a rayuwa ai ba komai kake samu ba. Sai ga Allah ya baka wani abu ya jarabce ka akan wani kuma ya hana ka.
Na sani, amma idan kai min haka ma ka san baka min adalci ba. Ina son ka ne kamar yadda nake son rayuwata. Kuma rashin aihuwan nan daga gare ni ne ba daga gare ka ba ne. Shi yasa na ce na amince da ka ƙara aure. Kai ma ka samu ka bar baya. In dai har ka ƙi yin hakan.
Duk ku fita, ku tsaya. Waske, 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 waske. Ko ba ki ce za ki yi yanga. Kin ga mu dai mun wuce yanga. Yau da ta
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Na rantsa da Allah,
Duk ran da yarinya nan ta ƙara wulaƙanta ni, ba ni ba ita har abada. Don me? Saboda ta ga ana son ta, za ta dinga wulaƙanta ni a bainan nasi. Ina so ka sani, ni fa kamar yadda zan cire riga ta in wurgar da ita a duk inda na ga dama, to haka zan cire soyayyar ta in jefar in ta ƙara cin mutunci na.
Wai kana da har yanzu bata sauko ba?
Ta ina? To banda wulaƙancin da ta yi min a makaranta, yau ma a cikin mutane ta wulaƙanta ni. Ni abin bai dame ni ba, ban ji kunya ba wanda muke tare da su, ban ji kunyarsu ba. Amma abin yana ci min zuciya, zuciyata tana ƙuna, tana raɗaɗi, zafi nake ji kamar zuciyata ta buga. Don me? Haba, so hauka ne? Don me? Haba da Allah, haba.
Wallahi yaya, tun farko kai ka ja wannan abun, kuma kai ka nuna mata tsantsan so, shi yasa take maka haka. Da za ka nuna mata cewa za ka iya rayuwa ba ita, wallahi da ba haka ba. Kai kullum kenan sai dai ka dinga bata haƙuri. Mace ce fa ni. Ga mata nan da yawa kamar da kyau take da shi, tafi su koko menene? Kawai sai ka dinga bari tana wulaƙanta ka.
Look, saurara Zainab. Ba haka za a yi ba. Dukkan wani al'amuran da suka faru na tabbatar da cewa sun faru da sakamakon ɓacin rai. Ki bar komai a hannuna, ni zan yi handling ɗinsa.
A ba zai yi ba. Shawarar da wannan kanwar wata bani ita zan domin ita mace ce. Kuma shi za ka gani ba wata shawara da za ka.
Mace ce fa.
Ita ta san sirrin mace ɗan uwarta, domin ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Zan tsaya in mutu ne? Allah haka ba.
Sagir.
Wallahi.
Kika da na fuska yayi.
Ba na zo nan gurin dan na baki haƙuri ba. Na zo ne don na tabbatar miki da cewar ni ba irin lusaran wawayen mazan nan ba ne waɗanda za su iya rasa rayuwarsa akan mace. Wayin matan da yake, wani kika ɗauki kanki da kike wani gargar, kike wani ji da kanki ko? To bari in tabbatar miki yanzu ku mata ba tsada ba ne da ku. Idan ina so in canza budurwa a cikin minti 5 kacal zan iya sake budurwa.
Ai ba za ka taɓa burge ni ba. Tunda kana ganin kanka kai mai farin jini ne, in ganka da 'yan mata guda 12 sai in tabbatar da cewa kana da farin jini.
Hau, kin tafasa ko? Cool down baby. Ina so ki tabbatar min da cewar ke ɗin kin isa kuma kin haifi ke kin kai mace. Dan Allah kuɗina da na kai gidanku a gaggauta dawo min da su. Sannan ina so ki sani in har kin amsa sunanki ke ɗin ke ci, dan Allah in ganki da namijin da ya fi ni nan ba da daɗewa ba in har kin isa.
Bugun zuciya.
Haba, haba Sagir, wannan magana naka san ba sa nufin sulhu. Ƙara mata zafi kawai za ka yi.
Haba dan Allah. To ya zan yi ne? Wallahi ina mai tabbatar maka zuciyata ce take ƙuna. Ina jin raɗaɗi a cikin zuciyata. Idan ban yi haka ba ya zan yi? Kawai na yi haka ne ni ma dan in kare kaina.
Gaskiya kam akwai matsala. Akwai matsala babba.
To na ji, ya kuke so in yi? Me mafita?
Haba da Allah Fa'iza. Za ki tara mana mutane a gurin nan. Ki duba ki mutane sun wuce tsaya kina kuka a cikin school akan hanya.
Wallahi da na san haka soyayya take da ban saka kaina batun farko.
Dole ya uzura miki tunda ya ga kin mutu a kan shi. Amma dole yanzu ki canja sa.
Na rantse da Allah. Tun da ya ɗanɗana min zafin soyayyan nan, wallahi tallahi sai na ɗanɗana mai irin tsawa, ba zan taɓa kyalle shi ba wallahi.
To ya zaki tunda kin riga kin sa kanki a ciki. Haka zaki haƙuri, ke ma kin riga kin san saki na son ki. In mun tafi gida kuma menene sai a amma yanzu ki bar wani abu a cikin school yanzu. Mutane za su fuskanci damuwa a tare da ke.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Alhaji Habibu, wannan ita ce Hajiya Murjanatu mai ɗakin nawa.
Sannu. Na gajiya, na dalla. Lafiya lau.
Hajiya, abin da ya sa Wato wannan shine Alhaji Habib. Kuma ni da shi mun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
Eh, gaskiya ne, Alhaji ya min bayanin ka sosai. Kuma na yi murna da ya gaya min yadda kuka haɗa ƙarfin jari tare da shi. Sai dai in muku fatan alkhairi kuma da a riƙe amana.
Amin. Kuma hakikanin gaskiya na ji daɗi, Alhaji. Wannan ya nuna min cewa lallai lallai ka mai da ni ɗan uwa. Ni kuma in Allah ya yarda zan yi iya bakin ƙoƙari na ga cewa na riƙe ka da amana da kuma gaskiya. Wannan shine tsari na.
Gaskiya ne. To Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya taya.
Amin.
Kin dawo? Sannu da zuwa.
Na yi.
Lafiya lau.
Na gaji.
Na gaji, an dawo?
Na dawo. Na yi.
Sannu.
Zuciya bugawa.
Alhaji Habib, wannan ita ce ‘yata Hafsat wacce yanzu take makaranta.
Ki karatu sosai. Ni kuma na tabbatar miki da cewa in har kika ci jarrabawa ki da sakamako mai kyau, ni kuma zan biya miki kujerar hajji insha Allah.
To, mun gode, mun gode.
Ya zama dole in
Ya kamata.
Bari shiga ciki.
Abin da ya rage miki kenan.
Insha Allah, na gode.
Mun gode, mun gode.
To ni zan zo ko.
To, mun gode. Allah ƙara arziki.
Amin.
A gaida gida.
Sai mu je in taka.
Ina godiya.
Wannan wane ne ya zo gidan nan? Ni ban san shi ba.
San shi ba? Aminin mahaifinki ne.
Aminin mahaifina?
Kin dai san shi, ganinsa ne baki taɓa yi ba. Domin babanki ya sha baki labarinsa. Ni ma haka.
Shi ne na ji yana gaya miki cewa idan na ci exam ina zai biya mun tafi university?
Ƙwarai kuwa.
Don Allah Umma ki lallaɓa shi ya nema mu.
Me na lallaɓa? Ba shi ya niyya ba?
To kar ya zo ya fasa.
Ta ya zai fasa? Ke dai abin da zaki dage da shi, ki mai da hankali, ki yi himma da kyau. Idan kika yi haka, kamar ya neman miki admission ya gama.
Insha Allah Umma.
Ki dai mai da hankali.
Na gode Umma, insha Allah. Ta yana addu'a Umma?
Ana yi kullum. Domin addu'an mahaifi ai dafa'i ce.
Bari mu
Wa alaikum salam.
Mai.
Na'am.
Har yanzu fa ka ban amsar tambaya ta ba.
Ke da ki jira lokaci mana.
Wai wani irin lokaci ne wannan? Bayan kullum lokacin ƙara ƙurewa yake. Ma har yanzu baka fuskanci ina magana na ya dosa ba. Daga baya zaka zo kai da na sani wallahi.
Ni ba na son jin auro mace. Bayan ta haihu ta zo ta riƙe miki gorin haihuwa. Kin ji matsala ta kenan.
Gori? To ai akan su maka gori. Ko kuma su tilasta ka ka auri wanda baka santa ba. Ni na gwammace su ta yi min gorin.
Akwai abin da baki gane ba. Wato san mace irinki yana da wahala. Ki riga kin zama wani ɓangaren jikina, bana jin zan iya rayuwa ba tare da ki ba. Amma kuma ina tunanin kamar ni ma na hango abin da ke hangowa.
Ko kai fa?
Zuciya bugawa, bugun zuciya. Bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Wai me yasa Sagir yake yi min haka?
Zuciya bugawa.
Ko dai Sagir ya fara ƙina ne?
Anya. Ban yi tunanin Sagir zai iya daina suna ba. Saboda ni na riga na san irin ƙaunar da Sagir yake min, ba zai iya rabuwa da ni ba. Amma
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Na tuno da maganar Maryam da take cewa in janye mishi saboda yana tunanin ba zan iya rabuwa da shi ba ne. Amma ya kamata in janye mishi saboda ya daina tunanin ba zan iya rabuwa da shi ba. Ta yaya zan yi in rama irin wulaƙancin da Sagir ya yi min?
Bugun zuciya, bugun zuciya.
Ko da yake Maryam ta ce in canza sabon saurayi kuma in dinga mu'amala da shi a kowane lokaci. Hakan shi ma zai sa ran shi ya sosu.
Bugun zuciya, bugun zuciya.
Amma zan yi hakan saboda shi ma ya ji ƙona min ran da ya yi, shi ma ya ji a ran shi.
To yaya magana mu?
Kai kamata in ma wannan tambayar.
A'a, ni ta gefe na magana tana da take. Kawai dai abin da nake so da ke shi ina so ki dage, ki mai da hankali kan karatu. Kin ji ko?
Kana tunanin baka ɗauko ma kanka wani nauyi ba?
Ina ma magana nauyi, ni fa na gani nace zan iya. Ai karki damu.
Haka ne.
Sai dai kuma ko wani abu ɗaya, akwai magana da nake so.
Wata magana ko?
A'a, ba a yanzu za mu yi ta ba. Na fi so mu yi ta a waya. Amma sai kin bani lokacin da kike ganin yayi miki sai in kira ki.
Ba damuwa. Kowane lokaci zaka iya kira na, ba ni wayanka sai in samu ka nan ba.
Yawwa, yanzu haka yafi. To shi kenan. Sai na yi magana da kike.
Alright, thank you. Bye bye.
Ko ki ce za ki yi yanga, kin ga mu dai mun wuce yanga. Yaudara ta zama ta jinin mu.
Da yaro, e monkey.
Buƙatar in ji ko kuwa?
Cewa wai zan iya auren shi.
Aure.
Aure.
Ba ki da hankali? Biyara ce ke ko me? Baki san ba kyau neman aure cikin nema ba? An kawo kuɗin aurenki, an biya sadaki, abin da ya rage miki kawai a tara shaidu da liman su shafa fatiha?
To ni ina son shi, Umma.
Ƙara faɗe in ji. Ki ƙara faɗe. Ke nake tambaya, kina me kika ce? Zancen banza, zancen wofi. Wannan magana mun yi daga ni sai ke sai Allah. Kar ki yaudari zuciyarki ki saka wannan saƙon a cikin ranki. Kin ji abin da na gaya miki? Kina ji da kyau?
Ka je ka same ta? To ya kuka yi da ita?
Na je na same ta. Kuma na ɓata awoyi masu yawa, amma fa bata fito ba.
Bata fito ba? To gaskiya na yanke hukuncin zan je in same ta, idan kuma har bata fito daga gidan nasu ba, ni zan shiga cikin gidan nasu.
Kaga Sagir, bai kamata fa kai ƙoƙarin gyara biyu ɗaya bata samu ba.
To ya zan yi, Abdul? Kullum yana cikin damuwa da zulumi da fargaba. Na rasa abin da yake min daɗi. Kai ka san irin damuwar da nake ciki. Don haka ni zan je in samu mahaifinta in gaya masa halin da ake ciki, dan ba zan tsaya zuciyata ta buga ba. Kawai.
Ni abin da na ga ya fi dacewa shi ne ka yi haƙuri sai kun koma makaranta, in yaso sai ku tattauna wannan magana, please.
Ni ban san me yasa duk lokacin da na taso da ƙarfi na ina so in yi abin da zai fidda ni daga cikin zulumi da fargaba ba kake hana ni.
Ba haka ba ne. Dacewar abin da kake buƙata ne nake ƙoƙarin gaya maka.
To gaskiya sai na je. Yau.
Hafsat, Hajiya ce ta mun wata magana. Sai na ce to bari in tambaye ki da kaina game da Sagir, wai ba kya san. To yanzu Alhaji Hajiya, abin da nake so in nuna miki shine.
To.
Yarinyar nan ba na son abin da ranta zai ɓaci.
To.
Ya ba zan bata wanda take so ba?
Eh?
Warai.
Haba Alhaji, ka zo da bidi'a. Kai da kanka. Ni ya kamata in goyi bayanta ba kai namiji ba. Wannan layin mata ka shiga. A'a. A'a, wannan jam'iyya ce ta ganga. Magana ta gaskiya, ka tsaya ka zama dattijo. Kuma kyan dattijo magana ɗaya.
Hajiya, me yake nufi ne? Eh? Me to dan an goge? Ba zan ba 'yata abin da take so ba saboda Allah?
Dan Allah dakata. Na fahimci abin da kake nufi. Saboda ya zo da ƙarafa a hannu, yana da citta. Akwai yaji mai raɗaɗi a hannunsa.
A to ni ban da su?
Wannan magana ce ai ta wancananka. Dan Allah, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka zubar mana da mutunci. Yaran nan ana tare ba yau ba ba gobe ba. Ya za a yi kai magana kuma yanzu ka sa hannu ka share rubutu ya zauna a takarda? Sannan yanzu ka ce za ka yi aluja. Dan Allah ka bari, Alhaji.
To bari ki ji dalili. Abin da isa nake son, tunda ta ce Alhaji Habibu take so, ni ma nake so mata haka. Ki tuna fa tun lokacin da yaron nan ya shigo harkar mu. Eh? Kuma sannan yanzu ya ce yana son jini na, sai in ce ba zan ba shi ba saboda Allah.
Illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Makaranta in yaso sai ku tattauna wannan magana, please.
Ni ban san me yasa duk lokacin da na taso da ƙarfi na ina so in yi abin da zai fidda ni daga cikin zulumi da fargaba ba kake hana ni.
Ba haka ba ne. Dacewar abin da kake buƙata ne nake ƙoƙarin gaya maka.
To gaskiya sai na ji. Yau.
Alhaji Habibu, mun yi magana da Hafsa, kuma ta gaya min cewa ta amince da kai, kuma ta gaya min yadda kuka yi da ita. To shine nake son in ji daga bakinka. Haka ne?
Eh, ni ma da gare ni haka ne, kamar yadda ta gaya.
To alhamdulillah. To yanzu dai ina so in tabbatar ma cewa na baka ita.
Na gode, Allah saka da
Amin amin. Sai mu je in taka ma ko?
Yauwa, na manta ban gaya miki ba. Mun gama magana da mahaifin wannan yarinyar. Har kuma ya ce min yanzu da ake kawai ta kammala karatu sai a sa rana.
To. Alhamdulillah. To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Sun da zama na sake. Abin da ya sa na ce an kira ka shine saboda wata magana da Hafsa ta gaya mu. Shi sa na ce an kira ka ka zo nan gidan domin an ce magana a bakin mai ita ta fi kaushi. Hafsa, me kika gaya mu sai ki faɗa a gabansa ya je.
Na ce a gaya mishi zuwa in shi kuɗin shi na fasa.
Ka ji abin ce ko? To abin da nake so in gaya maka shine ka yadda da kaddara kuma ka ɗauka cewa kuma haka ne ma duk abin da Allah ya kaddara shi zai faru. To haka Allah ya kaddara ma. Idan ka koma gida sai ka tuwo magabata da suka kawo kuɗi ka ce zo su kawo ma kuɗinka.
Bugun zuciya.
Kuma wannan abu ba laifina ba ne, ba kuma laifin babata ba ne.
Ka ga Alhaji.
Kaddara ce ta Allah.
Dakata. Ba na buƙatar ka wanke min baƙin fentin da ka shafa min a fuskar yaron nan. Wallahi Alhaji za ka iya haddasa yaƙin duniya na uku. A sannu a hankali. Kuma ka zama Alhaji ɗan ƙanƙani. Mitsitsi. Ka kwashe kayan karanka kaf daga gaban ma'aiki. A neman auren shi ne ƙaddara? Kawai ka faɗi ra'ayinka?
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya. Zuciya bugawa, bugun zuciya, Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Yanzu abin da kika yi ya kamata
zuciya.
Ki ɗora wa zuciyarki damuwa da yaudara?
Ni fa Ummu ba yaudaran Sagir ne ba.
To, tunani. Ba tilasta miki nai ba, shawara na baki.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
An da zuwa. Wai na ce ya su Ummi ne da su Baba Habu? Ina dai fatan kowa lafiya.
Lafiya su ƙalau wallahi gaba ki ɗin.
To alhamdulillah.
Amma mun ji wani labari wai Habib zai yi miki kishiya.
A'a. Yin kishiya ai ba ra'ayin kansa ba ne. Ni ne nake bukatan haka.
Marja, kanki ɗaya kuwa? Kin san kishiya kuwa?
Maimuna, ni ko na san kishiya. Kishiya ai ita ce abokiyar zama. Kin ga abin da mata muke yi bai kamata ba. Bai kamata a ce abin da Allah ya halatta wa mazajen mu ko mu ce dole dole sai mun haramta musu shi ba.
Lallai Murja, kin samu matsala. Kuma ina gaya miki in har baki da gaske ba, wallahi kishiya za ta koya miki hankali.
Ni a tunanina ba wani abu a ciki, don na san duk zuciya mai kyau Ubangiji na kiwonta. Ki sha ruwan mana.
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya. Zuciya bugawa, bugun zuciya, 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 bugun zuciya. Zuciya bugawa, bugun zuciya.
Ka riga mu da kai shi saboda ka sai ka sassauta wa zuciyarka.
Dan Allah sai mun agogon nan ya dame.
Abdul, ina ganin ya kamata na kira Momi na gaya mata halin da ake ciki.
Kar ki gaya mata halin da ake ciki, saboda idan kika gaya mata kin san dai hankalin ta zai tashi ko?
Bayan na gaya mata ma ba laifi ba ne.
A'a, bari kawai na sai da zan ɓullo wa lamarin.
Me ya kawo ki gidanmu? Zuwa kika ki karanta mana shi? Ai sai ki fita ki bar mana gidanmu tunda nan ba gidan ubanki ba ne ko?
Ke ko ka ki ƙara zaginta da ki zagi Hafsa gara ne ki zage ki. Kuma duk abubuwan nan da suke faruwa ba laifinta ba ne. Laifina ne. Ni na jawo kuma ku ba kun san haka. Amma ya za ki ce mata mutunci? Hafsa, don Allah ki yi haƙuri. Ki haƙuri don Allah. Amma ina so in gaya miki duk da zuciyata ke ta fara so a duniya ba za ta daina son ki ba. Ko da yake na san cewa za mu rabu da ki, amma har abada zuciyata ba za ta daina begen ki ba. Amma dan Allah dan Annabi ina roƙon wani abu a tattare da ki. Dan Allah dan Annabi ki daina zuwa inda nake. Ba na so ina ganin ki ba dan na tsane ki ba. Saboda idan ina ganin ki zuciyata sai ta dinga bugawa da sauri. Ƙarshe kuma kin ga in tana bugawa zan mutu. Amma in ba na ganin ki zan samu sauƙin bugun zuciyata. Dan girman Allah ki taimake ni ki daina zuwa inda nake dan Allah ki rufa wata. Ki haƙuri. Ki haƙuri kin ji ki yafe min da abin da nake. Ki yafe min ni ma na yafe miki. Ba na so Allah ya kama ni da haƙƙin ki ko ke ya bincike ki akan haƙƙina. Ni na yafe miki da abin da kika miki. Dan Allah ki yafe.
Zuciya bugawa, bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Ni ban gane miki ba yau. Tun da kika shigo na ga yanayin ki duk ya canja, me yake faruwa?
Amma akan maganar Sagir ne ki ma Abba magana ki ce wasa nake yi.
Me? Ban ji ba.
Akan maganar Sagir ne.
Me? Me? Me kika ce?
Ba wasa fa nake yi shi ina son.
Ke, ba na son iskanci, ba na son wulaƙanci da raini. Kakaki kika mai da ni ko me? Don me za ki rinka wasa da hankalinmu? Kin san ko me kike faɗe? Taɓija.
Wasa fa nake mishi fa.
A'a, mu kike wa ma wasa ba shi ba. Mu kika mayar yara ƙanana? Ke wa me kika mai da mu ne? Kin mai da ni kakakki ko meye? Wannan al'amarin shine wasa? Tarƙa shi.
Umma ke ne fa za ki iya mishi magana, ni ina son shi.
Wallahi zan bige bakinki, kin ji ko? Mai magana? Kin ɗauke ni ƙaramar mace ce ni? Ko kin zata ni bera ce? Uwarki ba bera ba ce. Mace ce ni mai kamar maza. In na furta abu in ina yi ina yi, in ba na yi a fuskata ma ka sani. Shi babanki shi ya biya son zuciyarki. Ya zo ya karanta sai ku yi aman ku kula shi. Amma bari in gaya miki wata magana. Ta yaro daman Hausa sun ce kyau take ba ta ƙarko, kuma bakin alƙalami ya bushe.
Umma ki haƙuri ki za.
Babu, bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Ke Hafsa. Bari ki jin gaya mai gaskiya. Kar ki ƙara tunkara ta da wannan magana. In kin ƙara tunkara ta da wannan magana sai na ci miki mutunci. Ya za ki mai da ni shashasha wani zoɓa rodo? Eh? Ki mai da ni mara mutunci kenan? Eh? Hajiya ba a gaban ki tace tana son sa ba?
Ni ban gaya maka Abba ina son shi ba, ni ban taɓa ce ma Habib ina son shi ba.
A ya haka kuma? Kai da ka ce soyuwar zuciyarka dole ka bata abin da take so? Daman kallon ku nake, na san za a zo wannan ranar kun yi aman ku kulla shi.
Ko ba komai ta mai da kai ƙaramin mutum.
To bari ki ji in gaya mai gaskiya. Ko za ki mutu sai kin aure shi. To
Umma ki ba shi haƙuri, wallahi.
Kana can gafara rabu da
bari ki ji in gaya mai gaskiya. Ko za ki mutu sai kin aure shi.
A'a, ko za ta mutu?
Ko za ta mutu sai ta aure shi.
Abin da ƴar taka take so, soyuwar zuciya, ina za ka? Jimana, ciyaman. To,
Umma ki mishi magana.
In ce mai me?
Ba zan iya rayuwa ba Sagir ba dan Allah.
Rabu da ni. Gafara da Allah.
Dan Allah ki mishi magana Umma dan Allah.
Aikin banza, ni ba kankanuwa ba ce. Kuma ke wallahi ba 'yar mace ba ce, na so a ce kin zama 'yar namiji.
Na shiga uku.
Ba ki shiga ba.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Ai wannan ba da kin karasa ba.
Na ce ba? Na ce hidiman bikin nan da za a fara. Duk abin da amarya za ta yi amfani da shi tun daga farkon biki har zuwa ƙarshen shi, na ɗauki nauyi. Sa'an nan haka kai ma, tun daga kan hulan da za ka saka har takalmi, nauyinsa na kaina.
To lallai ɗan gata ne. Wato wannan auren na lura kawai ma yi min shi za a yi. Ba ni da abin da zan ce illa in ce Allah ya kawo miki da wata damuwarki sannan ya shi miki albarka.
Amin, na gode. Mata da yawa ba su gano tasirin addu'ar miji akan matansu ba. Yana tafiya ne kamar addu'ar iyaye akan 'ya'yansu. Ni ko da haka ka bani, na yi dace duniya da lahira.
Na gode, sai na dawo kin ji.
A dawo lafiya.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Ya Sagir. Lafiya? Me ke damunka? Ina zuwa.
Zuciya, bugun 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 zuciya.
Hafsa, ki sani cewa ba zan lamunci kuma ba zan karɓi wannan raini da rashin hankali da kika gabato min da shi a gidan nan ba. Haba Hafsa, ya mutumin da nake da daraja da kima a fuskarsa za ki sa in zama ƙasƙantaccen mutum mara daraja a gurinsa? Eh? To bari in gaya miki cewa sai gaskiya cewa sai kin aure shi.
Ba ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Abu, wallahi ina son shi.
Gida a nan gidan kika ce shi kike so, sannan zai kama wani zancen banza. To idan kika kuskura ma kika gaya mar wani abu da yake faruwa a gidan nan, wallahi sai na tsine miki. Zancen banza, zancen wofi.
Lafiya lau ko? Ya na ganki wani iri?
Ina da uzuri, Habib.
Wayyo Allah na.
Sauri.
Wai likita, me ya same ta ne?
Ka kwantar da hankalinka, abin alkhairi ne ya same ta. A halin da ake cikin, matarka tana ɗauke da juna biyu.
Me? Juna biyu? Juna biyu na gaske kuma dai na shiri?
Duk wani gwaje-gwaje da ya kamata mu yi, mun yi a tare da ita, kuma gwajin ya tabbatar da hakan cewa tana da juna biyu.
Bugun zuciya.
Allah mun gode ma.
Ka ƙara gode wa Allah. Domin wannan abun da ya faru yanzu yana nasaba da addu'an da kake mun kullum.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya,
Ko kuma ta surbatu ke ki kaɗai.
Hafsa nake dubawa.
Bugun zuciya,
To zo mana. To zo mana.
bugun zuciya.
Yaya?
Ina ta cewa Hafsa Hafsa. To Hafsa dai na gamu da ita.
A ina?
Ta tafi gurin Sagir a asibiti.
Gurin Sagir. Me za ta yi masa? Kuma da wani ido za ta kalle shi? Kai ka tura ta? Dariya kake ta yi. Gurin Sagir. Lalle yarinya nan ba ta da ta ido.
Bugun zuciya.
Sai fa ku yaƙuri.
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Gaskiya tana cikin mawuyacin hali.
Dokta, wani irin mawuyacin hali? A gwaje-gwajen da kuka, me kuka fahimta?
Sakamakon yadda ka matsu ka nuna damuwarka a kai, ta samu bugun zuciya.
Doctor.
Amma mun ɗora ta akan system yadda za ta ɗan samu relief, amma sai kun haɗa da addu'a gaskiya.
Wani irin mawuyacin hali?
Akwai shawarwari.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya. Bugun zuciya, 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 bugun zuciya.